Alhamdulillahi, an yanke wuta amma Nijar ba ta shiga duhu ba, kuma al'ummar Nijar ba mu shiga ruɗani ba. Abin da muke so mu ɗan yi ƙarin haske a kai, waɗanda wasu 'yan Nijar ba su sani ba, wasu kuma sun sani, sannan wasu 'yan Najeriya ba su sani ba, wasu kuma sun sani. Wutar da Najeriya ke amfani da ita, ko kuma mu ce wutar da Nijar ke amfani da ita, wadda kullum ɗan Najeriya ya buɗe baki sai ya ce su suke saida mana wuta ko su suke ba mu wuta. To kowa fa ya sani, ba wai 'yan Najeriya ba ke mana alfarma, mu muke masa alfarma a gwamnatance. Yawwa, wanda tsari ne wanda aka ƙaddamar da yarjejeniya tun a shekarun baya, mu tun kafin ma a haife mu, wanda shi wannan baraji da Kandaji da yake a Najeriya, wanda yake ba Najeriya wuta ya ba Nijar wuta, kayan wutan Nijar ne ke a can. Sakamakon yarjejeniyar da suka ƙulla lokacin da ruwan ya fito daga ƙasar Gini ya ratso Mali, ya ratsa Nijar, ya wuce Najeriya, tun a lokacin Nijar ta so ta yi wutar kanta lokacin an samu 'yancin kai kenan. Sai ita kuma Najeriya ta ga cewa idan Nijar ta yi wuta fa wannan ruwan ba zai wuce Najeriya ba. Talakawan da ke noma da kuma samar wutar lantarki, Najeriya ba za ta samu duka waɗannan damammakin ba, kenan akwai matsala. Saboda shi ruwan Legas ruwa ne na wanda ya zagaye duniya na duniya, wanda babu damar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bari a ce za a sa wani gurbi. Kai ko ma an bar ƙasa ta sa ba za ta iya ba, saboda ba zai zauna ba, igiyar ruwa za ta iya janye shi. Sai aka ƙulla yarjejeniya da Nijar. Sai ya kasance mu muna da kayayyakin wutan mu a can. Shi yasa wani lokaci zaka ji an ce Najeriya na fuskantar matsanancin mummunan rashin wuta, amma zaka ga Nijar akwai wuta kowane lokaci babu matsala. To mutane abubuwan na ɗaure ma 'yan Najeriya kai sosai. To abin da duk ba ku sani ba shine Nijar ita ce ta ma Najeriya alfarma, saboda a lokacin da Nijar ta yanke, da Najeriya ba za ta samu wannan ba. To kuma yanzu wai shine ake so a hora al'ummar Nijar, ko mu ce talakawan mu na Nijar, waɗanda su ba sojoji ba ne, ba su suka yi juyin mulkin nan ba, ba su ji ba su gani ba, kawai saboda sa ma sojoji takunkumi a kawo takunkumi a rabta shi ga ƙasa gabaki ɗaya, a ce za a fara horon mu da yanke wuta. Wannan muna da damar da manyan mu za su iya kai ƙarar Najeriya Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma sannan muna da damar da manyan mu za su iya datse bakin kogin, ruwan ya daina zuwa. Mu ga da mu da Najeriyar wane ne zai shiga problem. Saboda wasu ba su sani ba ne, wasu kuma sun riga sun sani. Kenan Nijar ba wai ta kasa ba ne, ba kuma ta kasa yin wutar kanta ba ne. A'a, Nijar da Najeriya nan kamar yadda al'umma suka ji ana cewa uwa ɗaya uba ɗaya. Watan abu ne fa babba mai tarihi, wani kuma sai ya rinƙa kallon kamar a'a, Nijar ita ce mai buƙata a wurin Najeriya a kullum. Kamar yadda wasu suke ɗauka, ko kuma suke ɗauka kamar Nijar ba ta da wata izza ko kuma ba ta da wani hali wanda za ta iya yi ma kanta kaza, za ta iya yi ma kanta kaza. Mu muke da abubuwa sosai sosai, kawai yanayi ne na rayuwa. Kuma alhamdulillahi, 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 yanzu kowa zai ƙara fahimta dalilin wannan faruwar matsalar, duk da ba ita muke fata ba. Sakamakon me yasa muka faɗa haka? Sakamakon wutar, saboda yanzu 'yan arewa da yawa sun fahimci mecece Nijar, menene muhimmancin Nijar a arewacin ma gabaki ɗaya ko a ma Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yanda yanzu zan bar muku malamin da shi kansa shi ma yake ƙarin haske, wanda ni kafin wannan bawan Allah malami da yake bayani akan wuta tsakanin Najeriya da Nijar da ake wannan lamuran, yake kafin yayi bayani na sha jin wani ministan lantarkin Najeriya a lokacin Muhammadu Buhari ana cewa wuta ba ta isar Najeriya, sai yake cewa wallahi wani lokaci irin jihohi irin na su Katsina, Zamfara, Sokoto har sai sun haɗa da wutan Nijar. Sai abin yake bani mamaki, nake cewa to yaya ne haka? Kawai sai ɗan jarida ne ya ƙara mashi bayani, ya ƙara tambaye shi, sai na ji yana mashi fashin baƙi a RFI Hausa, sai yake nuna mashi cewa a'a, su harkokin kayan wutar Nijar daban ne, na Najeriya kuma daban ne. Kamar kayayyakin wutar Nijar dai suna a Najeriya ne sakamakon wannan yarjejeniya da aka ƙulla. To shine a nan kuma sai nake mamaki, kuma ba a daɗe ba sai na ji wani ministan, wani babban darakto ma'ilmanci ana tambayarsa akan Nijar tana baraji da Kandaji za ta samu wutar kanta lokacin tsohon shugaba Muhammadu Isu ya ƙaddamar da wannan aiki, ya ba kamfanin China kwangilar gudanar da aikin samar da baraji ɗin da zai ishi Nijar, da za ta yi wutar da za ta ishe ta har ta saida wa maƙwabtan ƙasashe, musamman ko irin su Mali ko su Burkina Faso. To a lokacin sai shi mutumin yake cewa duk lokacin da Nijar ta kammala wutarta, to Najeriya za ta samu naƙasu ta fuskar samun kuɗin shiga, saboda ba ƙaramin maƙudan kuɗaɗe Nijar ke bata ba a duk shekara sakamakon wutar mu da muke jawowa daga can saboda haya da muke a wajen. Amma wasu ba su fahimci hakan ba. Wasu gani suke kamar Nijar ba ta iyawa ne ko kuma ta kasa. To yanzu ga dai wata 'yar ƙaramar hujja Daga bakin da za mu iya cewa babu ƙarya, babu kwakwanto, saboda mu dama mun san da wannan maganar. Wasu 'yan uwanmu 'yan Nijar ba su san da ita ba, wasu 'yan Najeriya ba su san da ba. Wannan shehin malami ne, littattafai ne a bayansa, komai da komai. Kuma sannan kun sha jin manyan mutane yanzu haka wannan kwamacalar da muke ciki suna ta maganganu akan lamarin. To ya kamata da mu da ku kowa ya gane. Nijar ba wai ta kasa bane ba, kuma ba mu da abin da za a yi bane. Duka komai da komai alfarma ce, taimakekeniya ce ake tsakanin juna. Kamar yadda aka maganar Nijar da Najeriya daidai suke. Wannan maganar la shakka fi. Domin yanzu mun ga daidai muke, saboda mun ga al'ummar Najeriya dalilin hargitsin da muke da ciki da yamutsin da muke ciki, su ma abin baya masu daɗi. Duk inda ka leƙa a Nijar ne a Najeriya, wannan maganar ake ta juyin mulki. Kowa ya taya mu addu'a, Allah Ubangiji ya kawo maslaha cikin ruwan sanyi, Allah ya raba ƙasar mu da shiga ruɗani ko tashin tashina. Allah Ubangiji ya tsare ƙasar mu, Allah ya kuɓutar mana da shugabanmu Muhammad Bazoum cikin ƙoshin lafiya, Allah ya kare shi shi da iyalansa, Allah kuma ya ɗaga Nijar, Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana Nijar ci gaba. Sannan waɗannan matsiyatan Yahudawan, Allah ya sa rabuwa da su ta tabbata dindindin har abadan abidina. Domin ko uranium ɗin da muke da shi tun farko da muka fara amfani da shi, da aka ce Turawa ba su zo suka danne shugabanninmu suka rinka murɗe su ba tun daga na farko har zuwa yau, da yanzu Nijar uranium kaɗai ya ishe mu mu dogara da kanmu. Saboda yanzu wannan uranium da shi ake makamashin nukiliya, da shi ake wutar lantarki a yankin Turai, amma mu gashi ba mu da wuta isasshiya wadda take isa al'ummarmu. Ta ko'ina Nijar tana da arziki, tana da ci gaba ta ko'ina, amma ci gaban ya ƙi bayyanuwa a jikin al'umma, ya ƙi bayyanuwa a jikin talakawa, sakamakon alfarma da muka yi ta ruwanmu, sakamakon alfarma da ko in ce danniya da Turawan yamma suke mana. Domin ba za mu ce iya Faransa kaɗai ba, duka Turai ne. Azzalumai ne waɗannan ƙasashen. Domin kwanan nan da wannan ibtila'in ya faɗo wa ƙasarmu, ai mun ji wani daga cikin manyan jami'ansu waɗanda suke a yankin Turai yana maganar cewa ai fatan wannan matsalar ba za ta shafi harkar uranium ɗin Nijar ba. To Ubangiji Allah sa wannan matsalar ta shafi dukkanin wani tattalin arzikin da ya shafe su. Allah ya ɗauki, Allah ya kare Nijar, Allah ya tsare mana Nijar. Abin da ya kamata kowa ya ƙara fahimta kenan. Allah kuma ya ƙara kan haɗa ƙasashen Nijar, Najeriya, kuma kowa ya ƙara sani. Ku rinƙa fahimta 'yan uwana Nijeriya, ba Najeriya ba ce za ta yaƙi Nijar. A'a, shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaban ECOWAS ne sabo, bayan shugaban Guinea Bissau ya kammala aka ba Bola Ahmed Tinubu. Yana sabo sabon nan, yana jin shi da sabuntaka, shine yake ganin zai yi amfani da wannan damar ya gwada ma ƙasashen yamma da ƙasashen Afirka cewa ya iya shugabanci. Shine yake barazanar a tattara a kawo ma Nijar hari. Yawwa, ba Najeriya ba ce. Kuma kowa yana kallon yadda al'ummarmu na arewa suke ta alhini da baƙin ciki da maganganu akan wannan lamari. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana ci gaba mai ɗorewa. Bi iznillahi Nijar nan ba da daɗewa ba, bi iznillahi Nijar za ta zama katafariyar ƙasa kamar yadda da dama al'umma ke hasashe, kuma za a ji daɗi, kowa zai walwala. Mu dai fatan mu Allah ya ƙara wa magabata himma da kishin ƙasa da adalci, shine kawai. Allah ya tsare Nijar.
Ishe mu ba sai mun ƙara wasu ba a yanzu. Na biyu, ni ina tsoron cewa ai an ma fara yaƙin, domin yanke wuta da aka yi daga Najeriya, kuma Nijar ɗin nan kashi 70% na ƙasar nan ta dogara da wuta ne daga Najeriya. Kuma yarjejeniya ce aka yi tsakanin 1963 da 64, zamanin su Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello Sardauna, aka yadda kuma duniya ta yadda cewa za mu yi Kainji Dam saboda wutar lantarki, kuma za mu ba su, su kuma ba za su yi dam ba. Kaga na farko suna da damar su je kotun duniya su nemi a biya su diya. Na biyu, idan suka sake suka yi nasu dam irin Kainji, to mun shiga goma ba uku ba, domin tun daga Sokoto har Kebbi har Kainji har Jaba har Lokoja, duk manoman da ke nan da suke noman rani sun rasa ruwa. Ita kanta Kainji ta ƙare, kuma Kainji ita ke ba kusan kashi 80% na arewa wuta. Kaga ashe wannan kace wutan, wutan mu ce muka kace, ba tasu ba. Dan su sai su yi dam ɗinsu su ci gaba da amfani da wuta, mu kuma sun kange mu namu dam ɗin, bamu da wuta. To lallai ina gani ya kamata gwamnatin tarayya ta yi ta sa a mai da wannan wuta, domin talakan Nijar fa suke wahala akan rashin wuta.
Duk masu sana'o'in nan ƙanana, masu shaguna, masu walda, masu wane ne, su suka yi asara, ba sojojin Nijar ba. Ina ganin a harkoki irin wannan na duniya ana yin abu ne wanda zai shahi shugabanni, ba talakawa ba. To wannan kau talakawan zai shafa, domin duk inda sojojin nan suke akwai janareta, sai su kunna. Talaka kuma na can sun rasa hanyoyin abincinsu. So ina jaddada cewa lallai ya kamata mai alfarma Sarkin Musulmi, mai alfarma Shehun Borno da sauran manyan sarakuna na kan iyakokin nan da gwamnoni su sa baki cikin wannan al'amari domin a zo a yi maganin wannan wuta da ake neman kunnawa. Amma a je a tattauna da su, a yi magana da su, a yi duk abin da za a yi, a yi gudun irin abin da ya faru kamar su Chadi, su Egypt, Misira. Iyaka mutanen fa yanzu gobe in suka ga dama sai su cire kaki, su sanya babban riga, a yi zaɓe, su ce sun ci zaɓe. To sai mu yaya da su? Mun ce demokarasi ne. To ya kamata lallai a yi ƙoƙari a kashe wannan fitina, a kashe wannan wuta ta tattaunawa, ba ta faɗa ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, ga mu a nan Barrage de Kandadji, wanda shine aiki mafi daɗewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma bugu da ƙari shine aiki mafi girma a cikin wannan ƙasa tamu. To muna nan ne a dalilin zakkuwar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, da za ya zo da idon shi ya gani inda aka ini da inda aka kwana game da wannan barrage na Kandadji. Kamar yadda muka gwada muku, kuna gani aiki ga yanan ana yin shi inda za a samar da wutar lantarki. To inda kuke ganin wanga ruwa, shi ma aiki ne aka yi kamar yadda aka yi wannan wanga da kuke gani dan karin yana kwasan lakar. Shekara 2 aka yi ana gudanar da wannan aiki, kankare ne aka yi, aka saba siminti da waya zunzurutu har na tsawon metar 8. Sa'an nan aka saki ruwan. Sa'an nan wanga kuma da kuke gani yanzu, shi ma hakan ga za a yi, shekara 2 za a yi ana wannan aiki. Kuna ganin ga siminti nan ana sawa don karo yana da ƙasa, ana yin kankare da siminti. To shi ma shekara 2n da za a yi, bambamci guda ne ke da kwai tsakanin shi da wanga da kuke gani inda aka saki ruwa. Shi nan ne za a yin ɗaki na musamman wanda yake kamar sauran bene ne za a yi, nan ne za a yin cibiyar ta samar da wutar lantarki tantagaryarta, nan ne za a sa na'urori da komi da komi, sa'annan a sako ruwa. In ruwa suka zo zu, sai wuta ta zo. Kuma wutar da za a zauwa za ta ƙara ƙarfin wutar lantarkin da muke da ita wajen shiga 600 da za a sawa a cikin, wato daga nan Kandaji zuwa birnin Yamai. To shine wannan aikin shugaban ƙasar ya zo domin a ƙaddamar da shi, a ja a kafa fotuna ko kuma mu ce gimshiƙai na jan wannan wuta idan an ƙare. Kuma wannan aiki za a ɗauka tsawon watanni 30 ana gudanar da shi. Don haka kenan babban alkawari ne ake nan ana cika ƙarƙashin gwamnatin jamhuriya ta bakwai. Tun a wancan lokaci na tsohon shugaban ƙasa da aka ƙaddamar da aikin, abin bai tsaya ba. Sa'an nan kuma yanzu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya zo, muka yi daman abin nan da muke ce ma consolider avance, sai aka ci gaba da ayyuka. Yanzu an kai kashi 25 na ayyukan da ake gudanarwa. Shine abin da muke son mu gwada muku ku gani. Kuma alhamdulillahi sai mu ce Allah ba mu sa'a da rabo, kuma ya taimaka mana, ya kuma gwada mana wannan aiki an ƙare shi. Kuma aiki ne wanda ta dalilin shi za a samar da ayyukan yi iri daban-daban, harkar noma ne, harkar kiwo ne, harkar kasuwanci ne. Da an ce ruwa, to an ce alheri, an ce komi. Allah ba mu sa'a kuma.